Abin nan a ce kana da hali ka aika masurukinka, Allah shi hore maka da yadi 10 na shadda. Ina illa kannan matanka ka sai musu takalma? In jama'a so a ita mata ɗan uwarka ce, don haka duk danginta ɗan uwanka ne. Ya kamata ka mutunta su cikin mutuntawar da za ka yi mata, ka mutunta mata danginta, ka yi musu ihsani. Allah sa mu cikin masu gane. Ba alkhairin mutane suna ganin mun ba wani, wataƙila kuma wani shi na da wadata, an ba shi ɗiya, amma su wadatan nan bata amfani su da komi ba. Gidan sarakan wani sai ka isko ya wace gaba ɗaya, kuma mai kuɗi ne wallahi. An yi ruwa ko haka ma kawai yake a matsatsi a matse da shi, ba abin da yake ba amfanin komi. Allah saka mu wani alkhairi. Za ka isko ɗauki sarakuwa ta ya kai ta Makka, ya ɗauki suruki ne amma rushe gidan ya gina musu wani. Ka ga wanga gwada cewa shi mutum ne mai mutunci. To wanda ya riƙa ɗiya waɗansu da mutunci, haka nan za a mutunta mai ɗiya ta insha Allah. Da mai ta wannan duniya, aljaza'u min jinsil amal, duk abin da ka shikka shi za ka girba. In alkhairi alkhairi, in akasi akasi. Allah ka samu cikin masu hankali, Allah ka samu gani. Wabn sabil, wabn sabil ko da kuma ɗan tafarki matahi, almunqati fi safarihi, wanda guzuri ya yanke ma wurin tahiyati, ba matahiya irin su na ƙarya ba, a'a na gaskiya aka magana. Wanga na ƙarya azzalumai ne, sun ci amana kansu, sun ci amana al'umma, sun hana yanzu matahi na gaskiya ma wanda a cikin matsala ya zo ya yi bara a taimake shi. Mutum ne za a gani da aka ce mata bakko take, ya dan makalke ta ga abun gace shi matahi ne. Ya zo nan ya yi bara, gobe ha gani tasha, jibi ha gani wani masallaci, gata ha gani kasuwa, jibi ha gani wata anguwa. Kaga yanzu gobe in ka ga wani sai ka ce a duk irin su ne. Kaga yanzu wanga duk alkhairin da ba a yi ba shi ya jawo. Kuma duk musibar da ta cimma irin wancan mutum wanda adda lalura ta gaskiya, wanga shi azzalumin da hana a taimake shi. Allah kare mu. Ni akwai wani mutum da taɓa samu na nan makaranta, wannan abin daga cikin abin da ke man zahi ga rayuwa da wayan manci. Na san shi sosai. Ya ce wa matar shi tana asibiti, an mata aiki abin nan na tiyata, za an cire mata ɗan ga matsala ga matsala. Ban ma da kuɗi, ni ci bashi ni bashi. Bayan kwana ɗaya ko biyu na manta, sai ga uwa na gani. Sun ce kiya wani na kuma ta shewa ni to abun ya dame ni irin wanda ji tausayi. Sai ta ce wani wani? Ni ce a wani dai. Ta ce a wallahi wani? Ce amma ta wani fa bata gane ba. Ni ah ke wani fa? Ta ce eh to mi ko wani? Ce a to ba mata ce amma ta ce a wallahi lahiya talau. Sai kun ga zo Allah gobe wani zo ce ma amma mata ta CS ko na gasganta ina tausayi da imani irin na jiya har in ci bashi a inda yana da su ba in ba da su wani Allah ya tsare. Kaga wannan abu shi abba shi da kyau. Allah ya kare mu. Sai kuma Allah ya ce wa ma malakat aymanukum, da abin da dama ku ta mallaka sadda akwai bayi, min al-arqa na bayi, su ma ku kyautata musu. Ko dabba ka aje gidanka, wajibinka ne ka kyautata mata. Allah ka ba mu iko. Yanzu babu bayi amma akwai yaran da kai maka hidima, haka ne? To ko almajirin gidanka in akwai wadata ya kamata shiga ne. Matanka kana kwaɓo su, kana jan hankalinsu cewa su mutunta shi, don su ma ɗiyansu za su shiga duniya a mutunta su. In ka mutunta ɗan wani, ɗanka zai shiga duniya a mutunta shi. Wani abun da zai haɗuwa da shi wani gari in ya na girma da arziki da dubu ta arziki, ba mutuncin shi ba ne. Sakayya ce Allah ka yi mai na alkhairin da wani uba ne ko kaka ne ya aikata ma wani can. Ina fata an gane Hausa. Sakayya ce Allah zai ma ɗanka wani wuri ta wani alkhairi da ka yi. Shi ma duk inda ya shiga sai ka isko ya ce kai wallahi ma baba ai ni je garin mutane suna da karimci, sun mutunta ni, an man kaza an man kaza, kai mutanen ƙwarai ne. Ba su an mutanen kirki ba, ubanka an mutumin kirki da ya shika kirki ka cinta. Ina fata an gane. Don haka mu shikka kirki ga yaran nan da ka shiga gidajenmu, mu mutunta su, mu umurci mata su mutunta su. Almajirin da kai maka aiki gidanka kai mai sutura, matar da kai maka aiki gidanka kai mata sutura, su ci abinci mai kyau, sha mai kyau, sallah ta yi a gansu a can a can. Akwai wani almajirin malam na ana ce mishi Malam Lauli direba. A shekarun baya can kusan sama da shekara 40 gare shi mun ka fara ganin mutunta almajiri.
A yi mai sutura da kasan yaron gida, ana ta mamaki. Almajiri ya ci abinci mai kyau, ya rasu, Allah ya gafarta mashi. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu man kana mukhtalan, Allah bai son duk wanda ya kasance mai takama, mutakabbiran ala aqaribihi, mai ɗaukar kai ga 'yan uwan shi, wa jiranihi, da makwabtan shi, bai ɗauki makwabtan shi kowa ba, fakhuran, mai alfahari, ala nasi, akan mutane, bima uti, da abin da an ka bashi, min al-ilmi wal mali wa ghairi, na ilimi da dukiya da duk wani abu da an ka bashi na ni'ima, ya zan bai ɗauka kowa kowa, bai kallon kowa da idon kowa da gashi. Allah kare mu. Thumma Aqaba, sannan Allah ya ƙarin bayani ala hadha, akan wannan, bi qawlihi, da zancen shi da ya ce allazina yabkhalun.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Allah ya ce allazina yabkhalun, wa'annan da kayin ruwa. Wannan allazina mubtada ne, za mu nemi labarin shi nan gaba. Wa'annan da ka ruwa bima yajibu alaihim, da abin da ya wajaba kansu. Don ruwa wata muni shine riƙe haƙƙin Allah. Wannan ita babban ruwa. A to duk wanda bai ba da zakka, ina maganar sadaka? Ai sadaka ba ta da amfani in ba a zakka. To duk wanda ma kasa zakka, shi na ma ai sadaka. Mutum ne bai sallah farilla, mi wani nafila te tana da wasu, a ce sai a ga mutum wai bai sallah cikin jami'i ko da ɗan iska ne. Sai wani ce ma kai kai kai, ƙyale shi nan da hagan ne, ka dai bashi ne inda hagan shi, wallahi inda yayi, wallahi na wallahi mutumin kirki ne, kwana katun Qur'ani, to katun Qur'ani shi na ƙarya. Yoshi baka sallah farilla aka kana kwana katun Qur'ani? Katun Qur'ani sha da amfani. Ko a ce sallar dare kai, ai wallahi kwana sallar, a wannan sallar da kai sallar dan wuwi ce, wuwi ce sha ta mai yawa, ya sha daga ta mai yawa, ba dole shi kama sallah ba. Sallar mashaya ce kaje yana yi, ya sha wiwi ya kasa bacci, sai ya miƙe ya kama sallah. Shi kenan wanda abbami sai ce ka ai kwana sallah ya kai. To kai sallar farilla ba a yi ba, nafila akwai ta, ya an ka yi ta. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Bawana bai taɓa ibada ba, shine bai da kusanci, bai taɓa yin ibada ba zuwa garan da wani abun da na hiso kamar wanda na farlanta mashi. Duk abun da zaka wa Allah bai kai ga wanda ya aza maka ba. To babu wata sadaka da zaka yi ma Allah kamar ka yi da zakka. Ina fata an gane. Sai ce wa'annan da kayan rowa, wa ya'muruna nasu bil bukhl, Yahudawa ne, kuma suna umurtar mutane da su ma su yi rowa, bihi da rowat, wa yaktumuna, kuma suna ɓoye ma atahumullahu, abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na farlashi, min al-ilmi, na ilimi, wal mali, da dukiya, wa ya'suna Allah fi ma amarahum bihi, kuma suna saba ma Allah ga abin da ya umurce su da shi, gehen ilimin da gehen dukiya, suna ɓoye abin da Allah ya ce a bayyanat. Wala yunfiquna nafaqatal wajiba, ba su ci da dukiya ciyawa ta wajibi, ba su zakka, aw manduba, ko ta mustahabbi. Sai ce wa khabarul mubtada mahdhufun, labarin mubtada an shahe shi. Za ku ji Allah ce ya wa'annan da ka rowa kuma suna umurtan mutane da rowa kuma suna ɓoye abin da Allah ya ba su na falashi, to za a jira mi za a yi masu ko kuma mi an matsayin su. Ina fata an gane. To sai Allah ya shahi, bai haɗi labarin mubtada ba, sai ɗaya ya ce mun tana da makafirai azaba mai muni. To shine malami ya ce labarin mubtada an shahi, taqdiruhu, abin da abin kaddartawa shi, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli kufarun, inji malam. Allah ya ce abin da aka kaddartawa labarin mutane, wa'annan mutanen kafirai ne, wa'annan Yahudawan kafirai ne. Ina fata an gane. Taqdiruhu kufarun. Misa an ka kaddarta wannan kalma ta kufarun ta zama ita Allah labarin mutada? Sai ce bi dalilin cewa Allah cewa yi wa atadna lil kafirina azaban muhina. Ina fata an gane. Wanga cikon ayat shi ya gwada abin da Allah labarin mubtadan nan wanda an haƙaddarta. Ina fata an gane. To shine sai ya ce Allah ya ce mun tanada makafirai bizalika, da wannan laifin, wa bi gairihi, da sauran laifuka. Fihi wad'u adh-dhahir mawdu' al-mudmar li bayani hukmihim. A cikin wannan akwai aza abin da Abbayyane bagiran abin da aruhi, maimakon ya ce wa atadna lahum azabun muhina, sai ce wa atadna lil kafirin. An fito da sunan ga hili, mun tanada ma kafirai azaban, azaba muhinan, mai wulakantawa, azaba ta wulakanci, za ihanata, ma'abuciya wulakantawa. Allah ka kare mu daga azaba ta wulakanci. Duk wanda an kasa wuta to ya ko ga azaba ta wulakanci. Shi wadan wuta zindire yake, in ma ana mai riga to ta wuta aka mai. Kun san riga ta dan wuta? Don ka a bashi zindir sai a mai riga ta wuta. Fallazina kafaru quti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusaru bihi ma fi butunihim wal julud. Allah ya ce wa'annan da suka kafirta, wanda kun ka san nan duniya tela na yanka riga, haka nan Allah ya ce quti'at lahum thiyabun min narin, an yanka musu tuha na wuta, kowa gwargwadon tuli ne, kowa gwargwadon girma ne, haka nan an ka yanka ma kowa riga ta wuta. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Mu je gaba aron.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allah ya ce wallazina yunfiquna amwalahum, kuma waɗannan da suke ci da dukiyoyinsu. Wannan wawun wawu ne na ataf, an gane, an atafta jumla da ta gabaci wannan, shi yasa aka fara da wawun. Sai ce amma wa'annan allazina din shi ma mubtada ne. Allazina yunfiquna amwalahum, wa'annan da ka ci da dukiyoyinsu, ri'a'an nasi, don gwada mu mutane, don ganin idon mutane, mura'ina lahu Allah, don ba su yadda da akwai ma ranar da za a ba da wannan sakamakon ba. Ina fata an gane. Wa humul munafiquna, sune abin munafikai, yatlubuna bi'amalihim thawabahum minan nas, su kam suna biɗar sakamakon su daga mutane na aikin da suka aikata. Abinda suka so su hito a yabe su, abinda suka so su zo a gaida su, a girmama su, ai suka ci da dukiya don Allah, an gane, suka taimako. Wato babu abu mai wahala kamar kai aiki ba don Allah ba. Don dai shi wanda ka yi, wanda aka irin wannan aiki ne, in dai na lahira ne. Yanzu wanda kanta alkur'ani ba don Allah ba, a ina ganin babu hasararre kamar shi. Saboda wallahi tallahi sama da ƙasa ba mu iya biyan lada alkur'ani in ka karanta harafi guda sai Allah. Ba ma wanda sa abin da aka ce malada. Dukkanin mu nan labari muka ji cewa za a baka lada aiki. Mi lada ya lada take, wallahi baka san wata take ba. Kuma za a ɗauko ta a sa maka ita a cikin mizani, baka san wanda mizani yake ba, baka san wanda lada take ba. In ma kana iya auna mizani ka taɓa gani ne, to baka dai taɓa ganin lada ba. To kaya aikin da ba mai biya ne sai Allah, to kuma kayan shi ba don shi ba, ba don mai biyan ka yi ba. A iyaka hasara. Wanda ka yi aikin don shi bai iya biyan ka, wanda ka iya biyan ka kuma ba don shi ka yi ba, ba shi kama ba. Akwai hasara da ta kai ga wannan jama'a. Wanda ya tashi ya yi nafila, ya yi mai kyau don ɗaya a gani, ai shi ma shi babu gara ma shi kwanta shi bacci wallahi. Haka ne ko ba haka bane? Ah, to akwai mai biyan sallah? Ba mai biyan sallah banda Allah. To kuma ya zan ba kuma don shi an kai ba, mushkila ta shiga ko ba ta shiga ba? An samu mummunan matsala. To haka ne ciyarwa. Shine malam ya ce su ne munafikai, suna bida bi amalihim thawabahum minan nas, su kan ga aikin su abin suka bida sakamako daga mutane, dunallahi, ba Allah ba, kuma bayan Allah su kan ba Allah su da sakamakon shi ba. Wal khabar, abinda Allah barin wannan mubtada, wa'annan da ka ci da dukiyoyinsu don ganin, don idon mutane, ba su imani da Allah ba da ranar lahira. Abinda Allah barin shi, shi ma wannan muƙaddari ne. Hum, su qurana shaitan, abokan shaitan shi a khabarul mubtada. Wa'annan da ka yin wancan abun, masu ci da dukiyoyinsu ba don Allah ba, to abokan shaidan ne. Mi gora muna haka nan don Allah ya ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan, shi a cikin ayat.
Duk wanda shaidan ya zamo shi abokin gwami gare shi, aboki ne, abokin haɗin shi, sahiban aboki, ya'malu bi amrihi, shina aiki da umarnin shaidan, ka ha'ula'i, kamar waɗanga mutanen, fasa'a qarina, to tir da aboki ko in shaidan abokinka. Allah ka kare mu, Allah ka ba mu ikon yin aiki da ikhlasi. Babu abu mai daɗi kamar ka yi aiki don Allah. Idan wanda kan ba in kyauta ce ka bayar, in ya yabe ka Allah ya yi shi yaba, in ya zage ka to kuma Allah ya riga ya yaba, to amma ba don shi kai ba. Ina fata an gane. Wannan shine gaskiyar magana. Duk abin da zaka yi iyayenka ka yi shi don Allah. Idan iyalinka za ka wa sura, yi musu don Allah. In ka soma matarka abu don Allah, in ta gode alhamdulillah, buƙata ta yi. In ma bata gode ba, wanda kai don shi shi ga gode, shine Allah. Don inna rabbana laghafurun shakur, shi ga Allah mai godiya ne. Duk abin da kai don shi wallahi zai gode, zai biya ka. Allah ka ba mu ikhlasi ga ayyukanmu. To sai ya ce mi gaba.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Wa ma za alaihim, to mi zai musu nauyi, da mi za su cutu? Ma za alaihim, mi a wahalar da a bisa kansu, mi an nauyi kansu? Lau amanu billahi, da sun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa anfaqu mimma razaqahumullah, kuma sun ka ciyar daga abin da Allah ya hore masu. Ai dararan alaihim, wace irin cuta a kansu fi zalika, a cikin wannan? Wal istifham lil inkar, wannan tambaya ce ta musu. Ina fata an gane. Sai malam ya ce walau kuma masdariya, lau harfi ne na masdar. Sai ya ce ai la darara fihi, babu wata cuta a cikin wannan idan suka yi imani da Allah da kuma ranar lahira. Wa inna madarar, inda cuta take, fi ma hum alaihi, tana nan ga abin da suke akai na aiki ba don Allah ba. Wa hadha, wannan haddun ala ikhlasil ibadati lillahi, kwadaitawa ce akan tsalkake ibada, duk aikin da zaka kai shi don Allah shi kadai. Wa taharatul batiniyyati fil a'mal, da kuma tsalki na ciki, boyayyen tsalki ga duk kowane irin aiki. Tsalki akwai na bayyananne, akwai boyayye. Boyayyen tsalki babba shine tauhidi, ya zan aikin da zaka yi baka shirka. Ku bari ku ji wani abu yan uwa, wallahi duk aikin da ka yi na ƙwarai bai da amfani in akwai shirka cikin ayyukanka. Shi kan mushriki akwai matsala. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Duk abun da ka te da shi lahira ko auna ma shi ba yi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Su kan wa'anda sun ka tema Allah ba daidai ba, za mu gabato da abin da sun ka aikata na aiki, za mu sanya shi haba'an, kura, mansuran, sheƙaƙƙa. Ba ta da wani. Kun dai san an ka sheƙe kura akwai mai ita tarota. To haka nan duk wanda ya te lahira ba imani, haka na aiki ne yake. Ba a auna mai aiki don babu shi. So babban abin da aka so ga aiki shine tsarkake zuciya. An gane wannan? Fil a'mali, ga duk ayyuka. Wa kana Allahu bihim alima, Allah bai gushe ba ya kasance masani ne bihim da su, fa jazihim bima amilu, Allah zai saka musu da duk abin da sun ka aikata. Sai ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah, lalle Allah, la yazlimu, bai zalunci. Allahu akbar, Allah mun gode ma. Allah bai zalunta ahadan, kowa, mithqala dharra, ko da kutankwacin nauyin zarra. Kusan dan kiyashi nan dan cito, to ko shi cikin aikinka Allah bai zalunta ka. Asgharu namla, mahi ƙarancin turuwa, ɗaya turuwa, dan kwaro, dan kiyashi, dan cito, bi an yanqusaha min hasanatihi, Allah shi rage ma wani bawa daga cikin ayyukan shi na ƙwarai zaluntai, ya rage mai lada. Duk wanda ta ladarka take, Allah bai tauye maka lada. Aw yazidaha fi sayyi'ati, ko kuma shi ƙara ma bawa cikin miyagun ayyuka ne mithqala zarra, kwatankwacin zarra. An ka zo ga skelin ka a rage ma ko a ƙara maka laifi, wallahi Allah bai wannan.
Hadithul qudusi, Allah ya ce: "Inni haramtu, ya ibadi, inni haramtu dhulma ala nafsi." Ni na haramta maka yana zalunci. Allah bai zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka bai zalunta kowa, wallahi Allah bai zalunci. Wa in taku hasanatan, in ko ta kasance aikin ƙwarai ne, ko da kwatankwacin zarra, min mu'minin mukhlisin, daga mu'mini kuma mai ikhlasi. Don sharadin aiki shine imani kuma da ikhlasi. Wa fi qira'atin bir raf'i, wata qira'a wa in taku hasanatun, an gane, in ta kasance aikin ƙwarai ne, yudha'ifuha, Allah zai rubanbanya ta. Mugun aiki Allah bai rubanbanya, in kai yi guda guda ne. Amma aikin ƙwarai duk wanda ka yi kwara guda 10 ka yi ma Allah. In ka ce subhanallah, to tasbihi 10 ka yi, haka za a rubuta ma. In ka ga damar tsoke baki ka yi shuru. In ka ce alhamdulillah, 10 ka yi wurin Allah. In ka ga dama ka ƙara, in ka ga dama tsaya nan. Allahu akbar 10 ka yi. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda zo da aikin kware kwara guda 10 a gare irin wannan, wallahi in ka ba mutum naira 1000, 10,000 ka bayar, mahi karanci kenan. In ka ba da naira 100, naira 1000 ka bayar. In ka ba da naira 10, 100 ka bayar wurin Allah. Ba wai 10 za a rubuta ba, 100 za a rubuta ma. Duk aikin da ka aikata kwara guda 10 ka yi. In ka yi nafila raka'a biyu, 10 ka yi. In kai ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati, Allah zai ma 10. In kai 100, Allah shi ma 1000. In ka zanna kai ta aikin ƙwarai, kai ta subhanallah, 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 astaghfirullah, Allahumma salli, gashi nan, duk wanda ka yi dai guda 10. In ka ci da mutum guda, mutum 10 ka ciyar. Shin an gane karatun ga? In ka ce tun farkon azumi abincin da a gare ka, za ka kira wani mutum ku zo ku yi buɗe baki da shi tun farkon azumi har ƙarshe, kana da irin lada azumi ne ba tare da an rage maka ba, an rage mashi ba daga cikin ladar shi. A to yanzu saboda Allah jama'a, zan tambaye mu, zan ba da wani misali. Bari kada in ce aran ma a samu matsala, to sai in ce wani cikin aramomi sai ka kira shi ka ce a zo a ku zo ku yi buɗe baki. Ga wannan yinin ran ya karanta hizo 10, ya yi rawatibu ɗin shi na nafila, bai aikata zunubi ba, yana masallaci kawai, gida masallaci. Sai an ka ce kana da irin ladatai tsakaninku da Allah da kai da kai ne shago. Shin azumin shi ya hina ko bai hina ka ba? Ya hina ka. To an ce ga kai kana naka azumi dan rubabbe rubabbe, sannan kana da wanga mai garau garau. A alhaji azumi ne da sallar jam'i, kabara ta harma bata kucce mai bata sallolin yini tun daga asuba isha'i. Sannan ya karanta hizo 10 na alqur'ani banda salati. In an ci sa'a yana ɗalibai ma ya shiga ya karanta da su alqur'ani. To duk ladar da aka gare ta wannan azumin aikin da yayi, an ce za a naɗe a baka irinta. Shin wacce riba? Kaga ka samu riba da ta mahi azumin ka wallahi. Don kai naka azumin to ma ba a tsare ba, ba rantsuwar ƙarya ka ma arziki, ba kallon mata kayan arziki ba, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Su wannan shine Allah mu ɗauke suke faɗa muna, wa in taku hasanatin yudha'ifuha. In ta kasance aikin ƙwarai ne bawa ya aikata, to Allah zai ninninka mashi min 10 ila adhafin kathira, daga 10 har zuwa ruwan banya da yawa. Ku tsaya ku ji, idan mutum ya kashe kuɗi ne ga hanya, sannan kuma Allah shi na iya lunkawa he da haka nan ma. Allah maɗaukin sarki ya sa mun gane. Wa yu'ti min ladunhu, kuma Allah zai bayar min ladunhu, daga gare shi, min indihi, daga wurin shi, ma'al mudha'afa, tare da ribanbanyawa, zai ba da ajran azima, lada mai girma, la yaqdiruhu ahadun, wanda kowa bai iya ba da irin wannan ladan. Saboda kana iya kai ƙaramin aiki Allah shi baka aljanna. An gane? Wani icce zai iskwa ku turu ya sare, Allah ya bashi aljanna. Jama'a, aiki ne ya sa a bashi aljanna? To an bashi aljanna saboda wannan. Ka ci da wani mutum baka sani ba, Allah ya ji da ka ya gafarta maka, ya baka aljanna akan ka ci da shi.
Kayan muwafaka ka ci da bawa na kware mu'mini salih. Allah kai muna arziki, kuma Allah ka sashi amfani mu duniyar mu lahirin mu. To mu je gaba.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
To ka yadda wannan ayat.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته ما تعاقبت الليالي والأيام. Malam Jamilu, da shigo da abinci ai karatu ya tsaya.